Sarauniya, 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 kin sace min ni zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah ba ni so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafi Su wallafar Zizin Fasaha. Buɗe idanunsa yayi a hankali game da farzar da wani irin zazzafan huci a bakinsa. A zuciyarsa kuwa rayawa yake yi dole ne ya yi ƙoƙari ganin ya kau da kowace irin damuwa da za ta kawo masa cikas a cikin abin da ya zo yi a ƙasar nan. Har Allah ya sa su gama cikin kwanciyar hankali. Kwanciya ya yi sosai a gadon bayan addu'ar barci da ya karanto, babu jimawa ko bacci ya ɗauke shi. Yayin da ta fi su kuwa can nata ɓangaren kusan rungume da waya ta kwana a ƙirjinta, da tunanin ko yaya kaftin ɗin zai bugo kamar yadda ya ce. Tana jin lokacin da Minat ke waya da Abbas, a lokacin sai Malamu da ta sake yi tana sauraron su uwa mai barci. Sai dai ga mamakinta har Minat ta gama wayar ta kwanta bata ji ko da ƙarar shigowar saƙo a cikin wayarta ba. To shi ina yake ne da bai neme ta ba, ko wani aikin ne ya riƙe shi? Amsar da zuciyarta ta bata kenan. Haka dai ta yi barci a wannan daren zuciyarta babu daɗi. Ji take yi abin da Sagir ya yi mata bai kama kafar damuwar da ta shiga ba na kiran da kaftin bai mata ba. Misalin ƙarfe 9 na daren washe garin ranar, Kaftin Haidar da sauran abokan ayyukansa gaba ɗaya suna zaune ne a cikin katon guest house ɗin Michael a wajen shakatawarsa. Gaba ɗaya wajen casu kawai ake yi ana shaye-shayen giya kala daban-daban. Wajen sai ba da wasu kalolin koraye da ja yake yi. Matan turawan da ke wajen kuwa yadda ka san a tsirara suke, wasu na filin rawa, wasu kuma suna zaune a saman kujeru. Kowa dai da ƙwaryar da ta amshe shi a gurin. Su masu Kaftin Haidar tuni sun gama sajewa a cikin mutanen, yayin da Waga Michael yake can gefe kan wata kujera. Ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya yana mai ɗaga kwalbar giya yana tuttilawa a cikinsa. Ɗaya hannun kuwa tabar wiwi ce yake shaƙa, kai da ganin sa ka ga ɗan ta'adda domin hadda sarƙa da ‘yan kunne da barima a jikinsa. Kan nan nasa kuwa sai shaƙi yake yi domin an masa kwalkwabo ne, banda muzurai babu abin da yake yi domin kuwa sosai kansa ya fara ɗaukar caji. Wasu mata ne suka iso gare shi nan suka hau watsewarsu babu kunyar kowa. Signal Captain Haidar ya yi wa abokanan nasa bayan ya murɗa na'urar agogon hannunsa, sannan ya miƙe kai tsaye ya nufi gurin Michael bayan ya gyara zaman kot ɗin jikinsa. Bai kai ga ƙarasawa ba, wasu masu gadi da ke tsaronsa suka tare shi da tambayar ina za shi, kai tsaye ya nuna musu kat ɗin da ke nuna cewar daga hannun ogan nasu ya fito. Bi ma'ana za su gana da mutum. Sun yi plan ɗin hakan ne a zuwan za su ƙulla cinikayya a tsakaninsu, inda shi Michael ɗin babu inda baya taɓawa a bashi kwangilar kisa kuma yana business ɗinsa ta haramtacciyar hanya. Abin da ya sa kenan a yau ɗin misalin ƙarfe 2 yaron da kaftin ya aika ya dawo musu da katin. A zuwan Michael ya karɓi ziyartar tasu ta cinikayya kamar yadda suka bashi saƙon hakan. Tun daga nesa Michael ya zuba wa Kaftin Haidar ɗin idanu ganin yadda yake tunkaro shi uwa bijimin sa. In ba gizo idanunsa ke masa ba sai yake ganin kamar ya taɓa ganinsa a cikin hotunan masu kakin Najeriya. To amma sai ya yi tunanin ai nan ba Najeriya ba ne, ƙasar waje ne, don haka babu mai kawo shi nan wurin. Duk da zubin kaftin haskensa da komi ya yi masa kama da balaraban soja, ba wai ya masa kama da na Najeriya ba ne. Shi dai gashi nan a zaune kawai kallon kaftin yake yana jujjuya masa salo-salo. A zuciyarsa ya ce kai, ai babu ma wani mai kaki da ya isa ya tunkare shi cikin ƙwarin gwiwa ba tare da ya kawar da shi ba ko wane ne shi. Kakin Kanada ma ya gagare su bare na wata jiƙaƙƙiyar ƙasa can Najeriya. Abin da ya firgita shi da Kaftin Haidar har ya yi tunanin hakan shine a yanda ya gan shi ya tunkaro shi uwa wani bijimin zaki mai jin yunwa shekaru aru-aru ya ga nama a yau. Murmushi Michael ya yi gami da komawa ya kwanta da bayansa a jikin kujerarsa yana mai ci gaba da busa hayakin tabarsa yana fesarwa a sama. Haidar na isa gurin daga nan tsayen da yake ya nuna wa Michael kat ɗinsa. Tuni Michael ya fahimci ashe ma abokin harka ne. Shakin hannu suka yi lokaci guda gami da jinjinawa. Michael na ƙoƙarin janye hannunsa cikin na kaftin, nan ko Haidar ɗin ya ƙara matse hannuwan nasa cikin wata azabar matsa wanda babu shiri da sauri Michael ya saki wata siririyar ƙara. Sannan kaftin ya yi saurin sakinsa a wayance yana faɗin sorry businessman, yanayin gaisawar namu ne haka shi yasa. Ya yi maganar cikin wani shegen murmushinsa, kana ya ce zan iya zama? Da ƙyar Michael cikin yarfa yatsun hannunsa ya hura su ya ce ba komai za ka iya zama. Zama kaftin ya yi gami da zare bakin glass ɗin da ke idanuwansa yayin da fitsararrun turawan matan gurin suka bi shi da wani mugun kallon sha'awa suna wata tarairaya a tunaninsu ko zai taya ne. San Michael ko kusa baya wasa da kasuwancinsa a kowane lokaci ya zo masa. Ba ɓata lokaci yake karɓarsa, don haka wani kallo ya bi matan wajen da shi nan da nan kowace ta bar wajen.
Wajen kuwa ya rage daga shi sai kaftin. Kamar wani nau'in kaya kuke so banda bindiga? Abinda Michael ya tambayi kaftin kenan. Dan za ku dawa kaftin yayi yana dan yin wasa da glass ɗin hannunsa, yana dan juya shi cikin yatsansa. Sannan ya ce, "Pistols kawai muke so, manya masu zafi, kuma kamar da yaushe za mu samu kenan?" Dariya Michael ya ɗan ya ce, "Akwai kaya a ƙasa, babu matsala, kai dai ka faɗi wani lokaci kake son su." Kai tsaye Kaftin Haidar ya ce masa, "Gobe misalin ƙarfe 10 na safe, fatan ba matsala." Gyaɗa ka faɗa Michael ya ce, "Babu matsala. Ai mu business ɗinmu babu sanya, fatan dai kun san adadin kuɗin su ko?" Taɓe baki kaftin yayi, sannan ya maida glass ɗinsa a fuskar sa ya ce, "Wannan ba matsala ba ne. Kawai dai bana son ka saba lokaci a goben." Yayi maganar gami da miƙewa tsaye. Hannunsa ya soke a cikin aljihun wandonsa, shi ma Michael ɗin miƙewa yayi, suka sake gaisawa gami da faɗawa Kaftin Haidar ɗin inda za su haɗu, sannan kaftin ɗin ya wuce. Sosai Michael ya bi shi da kallo kamar mai nazarin wani abu daban. Sai kuma ya watsar gami da ɗage kafaɗinsa ya shige cikin fagen rawar, shi ma yana yagawa. Ko da suka dawo hotel nan ma sai da kaftin ya sake yi musu nuni da goben su sake zamowa cikin shiri da taka tsantsan idan sun yi sagurin, don shirin su ya ida tafiya daidai, don ga alama aikin nasu sun fara cikin nasara har suna tunanin kaiwa ƙarshen wasan nasu a goben ma. Hakan kuwa aka yi washe gari kamar yadda suka tsara hakan ce ta faru, domin kusan lokaci ɗaya ma suka ƙarasa wajen. Wani akwati Michael ya mika wa kaftin, shi kuma ya karɓa gami da budawa. Wasu munafukan bindigogi ne zuba a ciki. Cikin takun murmushinsa Kaftin Haidar ya fara duba su ɗaya bayan ɗaya. Zuciyarsa cike da mamakin yadda suke samun makamai haka, wanda ko su sai dai su goga da su. Ana cikin haka ne kuwa daga can ɓangaren Kaftin Sule wanda suke lallaɓe a wurin da sa Abbas suke, a hankali Kaftin Sule ya zaro wayarsa. Nan da nan ya tura wa Michael sako kamar haka: "Wannan da kake tare da shi sojan Najeriya ne, ya zo farautar ka, don haka ka san na yi." Abin da ya ga an rubuta masa kenan a saƙon. Aikam da wani mugun sauri Michael ya dago yana kallon Kaftin Haidar, shi ma shi yake kallo. Kamar daga sama Kaftin Haidar ya ji karajin Michael ya furta, "Kai guys, ku matso, ga sabon gasasshen nama ya samu. Munafikin kaki ne ya kawo mana sumame ashe." Ya ƙarashe maganar gami da ɗora bindiga a kwanyar kaftin. Tuni yaransa ma suka zagaye su, kowanne ya saita bindiga a kan kaftin. Janye bindigar sa Michael ɗin yayi gami da sakin wata muguwar dariya ya ce, "Wow, wato kai CID ko?" Nuna kansa yayi ya ce, "Kuma ni ka zo kamawa ko? Yaro yaro ne. Ni fa shi yasa tun farkon ganina da kai na ji gaba ɗaya zuciyata bata gama aminta da kai ba. Don haka yau zan nuna maka waye asalin Michael." Juyawa yayi ga yaran nasa ya ce, "Ku sakar masa wuta." Habawa, kamun yaran Michael ɗin su yi wani motsi da ni suka ji ƙarar tashin bindigu a bayan su. Kaftin Abbas ne a gaba, su kuma su Kaftin Sule na biye da shi. Tuni wajen ya soma amsar musayar wuta. Ƙura ta kai ƙura sosai. Kaftin Haidar ya ƙure wa Michael gudu wanda yake shirin ficewa a wahale. Cafko shi yayi ta baya ya kifa masa wasu maruka gami da saka kafarsa ya doki ƙasan Michael ɗin. Tuni Michael ya saki wata ƙara gami da dafe wajen ya durƙusa a ƙasa. Nan da nan kaftin ya fusgo ankwa daga hannun Abbas ya sarƙafa wa Michael ita, ya ja shi ya wurga a bayan boot. Yaransa kuwa tuni sun gudu, wasu kuma na kwance cikin jini saboda barin wutar da suka yi tsakaninsu da sa Abbas. Tafi suke a mota kai tsaye hanyar airport suka nausa inda nan ne jirgin su yake. Sun buga wa 'yan sandan ƙasar waya sun shaida musu aikin su ya kammalu. Ga su ma a hanya za su wuce, nan da nan kuwa sai ga motar 'yan sandan Canada ta biyo su a guje cikin ƙararta. Kusan a tare suka shiga airport ɗin, sosai 'yan sandan suka jinjina musu domin ta yadda suka damƙe ɗan ta'addan nan cikin kwanaki 2. Lallai ba ƙaramin sanin aikin ku kuka yi ba, dole ne a sara muku. Abin da wani baturen musulmi ɗan sanda ya faɗa kenan. Yana mai kame musu tare da sara musu. Kaftin Abbas ne ya yi murmushi ya ce, "Haka ne kam, alhamdulillah, amma kun ga wanda ya cancanci a yaba wa nan domin shi ne jagoran tafiyar tamu, kuma shi ne ya shirya plan ɗin yadda aikin zai kasance cikin yardar Allah gashi kuma mun ci nasara." Sosai kuwa suka sake sarawa Kaftin Haidar ɗin wanda tuni 'yan jaridu suka fara ɗaukar hotuna, har da Michael ɗin kuwa wanda ke tsaye cikin ankwa bayan fito da shi da aka yi daga cikin boot sai muzurai yake yi. Lallai yau rana ta ɓaci, abin da yake faɗa a ransa kenan, hankalinsa kan ba ƙaramin tashi yayi ba. Dan ya san muddin ya je hannun hukuma ta ƙasar Najeriya shikenan kashinsa ya bushe ka kafa tafin hannunsa. A haka suka hau jirgin dan dama tuni suka gama shirya kayansu, ciki kuwa har da bindigogin da suka karɓa daga gurin Michael. Kaftin Sule kuwa bakin ciki ya ƙi barinsa na plan ɗin da Kaftin Haidar ya ƙetare. Murmushi ya yi domin tuno da plan ɗinsa na yanzu.
Sosai jirgin su ke tsala gudu a sararin Subhana. Kwatsam Kaftin Sule ya fara danna wasu na'urori a cikin jirgin, tun da dama shine matukin jirgin nasu. Tun jirgin kuwa ya fara fidda bakin hayaki. Gaba ɗayan su kuwa hankalinsu ya tashi, don sun san muddin jirgi ya fara haka to babu lafiya. Juyowa Kaftin Sule yayi ya dube su yana sakin wata munafukar dariya ya ce, "Haya abokan aiki, mazaje, ku isa barzahu lafiya. Ni na gama aiki na da Ogalere ya saka ni, dan gaba ɗaya bai da buƙatar rayuwarku. Kun san dalili? To kun ga wanda ya ja muku haka nan." Ya nuna musu Haidar. Ci gaba da kallon Haidar yana faɗin, "Kaftin Haidar, kada ka yi zaton Mai Jolere ya manta kai ne kai sanadiyar mutuwar yaransa. Abin da ya sa kenan ya ci alwashin ganin bayanka. Kuma ka sani cewa duk wani hare-hare da kaga ana kawo maka to shi ke sawa ana kawo maka, kuma ni ne jagoran hare-haren. Duk da ka ƙetare su, amma yau ina mai tabbatar maka da cewar dole ne ka bakunci lahira a yau ɗin nan, domin baka da matsera, dole ne wuta ta ci naman jikinka, sannan ya warwatsu a sararin samaniya ta yadda ko labarin ku ba za a sake ji ba. Don haka ni kun ga fitata, bye bye, good luck." Yana gama faɗa musu hakan ya fice ta ƙofa ya bi iska ya yi ƙasa. Already dama ya riga da ya shirya yadda zai sauka ta iska. Sauran sojojin kuwa tuni suka fara sakin ihu, wasu na kiran sunan Allah, wasu na kiran Jesus. Musamman da suka ga wuta ta fara cin jirgin, gashi kuma sai gudu yake karawa. Sauran musulman dai sun gama saddakarwa sai kalmatin shahada suke yi. Da ƙarfi Michael ke kwarara ihu yayin da Abbas ya duka ƙasa gami da dafe kansa. Shi ko Kaftin Haidar suman zaune yayi, amma zuciyarsa bata daina ambaton Allah ba. Wata ƙara suka ji jirgin na saki, kamun kuma lokaci ɗaya jikin jirgin ya fara zabtarewa yana sauka ƙasa cikin wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da bakunansu yake nanatawa kenan, domin sun gama yanke rai da ci gaba da rayuwa. Lokaci ɗaya jirgin ya ida sakin wuta gaba ɗaya a ta can gabansa, wanda a hankali wutar ke doso ta baya inda su kaftin ɗin suke tsaye. Daga kansa kaftin yayi, zuciyarsa na bugawa dan babu wanda ke yawo a rayuwarsa face ta fi su. Wannan wani irin mugun so ne yake yi wa yarinyar nan? Har a wannan halin ma da yake ciki, maimakon yayi tunanin kansa amma nata yake yi. Gashi kuma lokaci na ta ƙure musu na alamun yin bankwana da duniyar ma gaba ɗaya. Yayi lahi. Haka ya ambata da ƙarfi lokacin da ya hango wata farkit guda ɗaya a jikin kujerar da Abbas ke tsugune. Da wani azabar gudu kaftin yayi sufa ya jawo ta, kana ya dube su ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, insha Allahu mafitar mu a jirgin nan ta zo. Yanzu ba lokacin bayani ba ne. Duba da yadda jirgin nan wutarsa ke ƙara kusanto mu." Wani hucin wutar kuwa ya sake buso musu gaba ɗayansu, sai da suka shiɗe na wucin gadi, sannan nan da nan ya misalta musu yadda za su yi amfani da ita. Tun da ƙwara ɗaya ce, abinka da sojoji dama komai ƙanƙantar abu sun saba training ɗin shi, don haka Kaftin Haidar ɗin ne ya sako a hankali a wajen jirgin, wato ya kama kafafuwan jirgin ya riƙe yayin da yake lulu a iska. A hankali Kaftin Abbas ya biyo ta jikinsa ya silalo ya riƙe masa kafafu, wanda saura kaɗan Abbas ya zame ya bi iska sakamakon wata muguwar hantsilawa da jirgin yayi kamar zai firgice. Da sauri kaftin ya riƙo hannunsa da nasa ƙwaya ɗaya suna nishi, sannan ya dawo daidai. Haka sauran sojojin ma suka yi ta biyo jikin Haidar ɗin, wanda shi ne a farko, suna yin igiya da junansu ta hanyar kama kafafun juna da suke yi. Ya rage saura Michael kadai, kuma shega sha ɗaure. Nan take kaftin ya riko shi cikin jikinsa da hannu ɗaya, yayin da ɗaya hannun ke riƙe da rigar tasa wacce take mai tsananin ƙwari. A haka kaftin ya saki kafafun jirgin suka fara yowa ƙasa-ƙasa, wanda take bai fi 10 a tsakani ba suka hango fashewar jirgin yayi watsa-watsa gaba ɗaya ya tarwatse cikin wuta. Yayi can wani waje daban, wani wakeken jeji ne Allah ya yi musu faɗowa a cikinsa. Gaba ɗayansu kwanciya suka yi suna mayar da numfashin wahala na tsantsar azaba. Sun kwashi sama da mintuna 10 sannan suka tattashi zaune. Sannan kuma gaba ɗaya sojojin suka miƙe gami da sarawa Kaftin Haidar suna mai furta, "Mun gode yallaɓai da ceton rayuwarmu da kai, duk da mun kasance masu iyali da iyaye da 'yan uwa masu buƙatar rayuwarmu. Don majority muke riƙe da ɗawainiyar su yallaɓai." Miƙewa tsaye gami da duban su kana ya ce, "Allah ne abin godiya, shine za mu godewa a lokacin da muka rasa tsimi da dabara na tsakanin mutuwa da rayuwa, shine kuma ya kawo mana mafita." Murmushi Abbas yayi ya ƙaraso ga kaftin ɗin ya ce, "Hakika haka ne maganar ka. Mun gode wa Allah da ya amsa kukanmu, amma kai ma dole ne mu yaba wa ƙoƙarinka na jajircewarka da Allah ya baka ikon ceto rayukanmu lafiya." Michael ma da ke ɗaure cikin ankwa ya miƙe shi ma a tsaye yana kallon su, amma a haka ya sara wa kaftin ɗin shi ma sannan ya furta, "Hakika kai ɗin cikakken gwarzon hero ne mai gidana.
Kaya abin da mazaje da dama ba su iya ba duk da jarumtarsu kuwa, domin wannan abin da kai ceton rai ne, yayin da kai ga alamu baka damu da taka rayuwar ba. Limshe idanunsa Kaftin Haidar ya ce, "Kada ka manta mu ɗin sojoji ne wanda suka ɗauki alƙawarin kare dukkanin ɗan ƙasa da dukiyarsa da rayukansu. Sannan ka sani cewa ita mutuwa guda ɗaya ce. Kowa kaga ya mutu lokacinsa ne ya yi. Da ba mu da ƙarar kwanan ba gashi sai da muka ci wahala ba kuma ga ma raye cikin yardar Allah." Murmushin takaici Kaftin Haidar ya ɗanyi game da furta, "Sun ƙi kuma Allah ya so. Hakika mai jolere ya bani mamaki da jin hakan da na yi." Gaba ɗaya su Kaftin Abbas suka haɗa baki wajen cewa dole ne mu ɗauki mataki da kanmu kaftin, don za mu shigar da ƙarar Mejo da zarar mun koma. Ƙasar su Kaftin Haidar ya yi da cewa ba wannan batun ya dace mu yi ba yanzu, abin da ya dace mu yi shine menene mafitar da za mu samu tafi da mu daga cikin jejin nan? Shiru suka yi dukkaninsu suna mai ci gaba da karewa jejin kallo da ko alamun benen sabis babu shi a cikinsa. Abinka ga mazaje ba sa karaya. Haka suka dinga nausawa cikin dajin kamar yadda suka yanke shawara suna masu neman hanya. Sam dajin bai tsorata su ba saboda sun saba mu'amalar dazuka dama. Iyakar fahimtarsa a dajin bai yi kama da dajin ƙasar da suka baro ba. Sosai dajin ya yi masa kama da yankin dazukan Najeriya, wanda kallo ɗaya Michael ya yi wa jejin ya gane kowane gari ne a cikinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa ce min, don Allah ba ni so fa ka bar ni.